أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وحده، والصلاة والسلام على من لا نبي بعده، وعلى آله وأصحابه وكل من سن بسنته واهتدى بهديه إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwanmu musulmi masu albarka, masu daraja, maza da mata, yara da manya, da kuke kallon mu da sauraron mu a daidai wannan lokaci a cikin wannan gidan talabijin in namu mai albarka na Africa TV, muna gaida ku, muna muku fatan alkhairi. Muna godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala da ya nuna mana wannan lokaci da muke tunatar da juna game da waɗannan kwanakin wanda suke masu albarka, kwanaki na watan azumin Ramadan, kwanakin da ake so kowane ɗan musulmi, namiji ko kuma mace, kowa da kowa ya dage ya ƙoƙarta wajen aikin alkhairi, wajen neman yardan Allah, wajen neman gidan aljanna. Kwanakin da Allah yake sadakan gidan aljanna a cikin wannan kwanaki, kwanakin da Allah yake yawaita yafewa, kwanakin da Allah yake karɓan tuba, kwanakin da Allah yake gafarta ma mutane laifuffukansu da suka aikata. Wa'annan kwanaki, jama'a, ba ƙananan kwanaki ba ne ba. Kwanaki ne da ya kamata kowane ɗaya daga cikinmu ya tashi tsaye tsayin daka, ya ga ya yawaita aikin alkhairi, ya yawaita neman yardan Allah, ya yawaita neman gafara Allah. Domin a cikin waɗannan kwanaki Allah yana yawaita yafewa, Allah yana kyauta, yana sadaka ta gidan aljanna. Dukkaninmu gaba ɗaya ba wanda zai kewa shi baya son aljanna. To a cikin waɗannan kwanakin ne Allah yake ba da gidan aljanna ga waɗansu bayi daga cikin bayinsa. Muna addu'a, muna roƙon Allah da mu da ku da ma'aikatan namu na wannan talabijin na Africa TV da kowa gaba ɗaya daga cikinmu, Allah ya samu daga cikin waɗanda za su samu wannan babban alkhairi, shine su samu gidan aljanna a cikin waɗannan kwanaki. Duk mutumin da watan Ramadana ya zo bai samu aljanna ba, wannan mutum ya yi hasara. Duk mutumin da watan azumin Ramadana ya zo bai samu gafaran Allah ba, wannan mutum ya yi hasara. Duk mutumin da watan Ramadana ya zo ya iske shi yana raye, shine mutum bai samu yardan Allah ba, wannan mutum ya yi hasara, ya taɓe, ba wanda ya kai gare shi taɓewa. Amma yau da dama daga cikin ɗiyan musulmi ban mu kulawa, ba mu maido hankali, muna nan muna ta wasa. Ga alkhairi nan Allah ya mana arziki babba, amma kuma ba mu kulawa da wannan arzikin, sai lokacin da albarkan da kuma alkhairin wannan arzikin ya tahi, sa'annan ka ji mutum in ya zo ya tsaya gobe kiyama sai ya ga waɗansu sun aikata alkhairi, sun aikata aiki mai kyau, Allah ya ba su gidan aljanna. Shi kuma mutumin da ya sakaci, ya yi wasa, ya yi shirme, sai ka ji shi gobe kiyama yana waico, yana kaico, yana wayoni, yana nadama, yana abubuwan da suke ba za su musu amfani ba a wannan lokaci. A yau za mu karanta wani hadisi daga cikin hadisan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, domin muna a cikin watan azumi, watan da ake so mu yawaita taimaka ma juna da alkhairi, mu yawaita taimaka ma juna da taimako wanda ya kamata gwargwadon hali. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa: man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabi dunya naffasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah, wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah, wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi, wa man satara musliman satarahu Allahu yawmal qiyamah. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wani musulmi wanda wani dan uwan shi ya shiga a cikin wani irin hali na damuwa, ya shiga a cikin wani irin hali na matsi, ya shiga a cikin wani irin hali na matsatsi, na damuwa da wahala, in ma a ce dan uwan naka yana haya ne a gidan haya, gaya muna a cikin watan azumin Ramadan, gaya kuma ga larurori daban-daban daban-daban da suke akan mutane, gaya kuma da yawa daga cikin mutane sai dai muke Allah ya ka sauƙi. Da yawa suna fama da talauci. Kai kaga wani ɗan uwanka yana neman taimako, ba ma sai ya zo ya tambaye ka ba, ya mai da muryan shi ƙasa ƙasa, ya zo ya ƙasƙantar da kanshi ba. Duk wani wanda yake son a taimaka mishi, wallahi da ka gan shi ka san shi. Da ka kalli wanda yake buƙatan taimako ka san wane ya cancanta a taimaka mishi. Ba sai mutum ya zo ba ya mai da muryan shi ƙasa yana Alhaji dan Allah Alhaji, matata tana can kwance asibiti ba ta da lafiya, an rubuta mini takarda ta sayan magani, kuma ni kuma bani da kodala, na buga nan na buga can. Ba sai mutum ya zo wajen ka ba yake Alhaji wallahi gidana yau abincin da za a ɗorawa ma a ci ma babu, kuɗin cefane ma bani da kuɗin kayan miya ma ban da ban ba da ko sisi ba. Ba sai mutum ya zo wajen ka ba yake Alhaji ga wata nan ya kusan mutuwa, kuma ga mai gida nan matsa ma mutane yake, kuma ni bani da ko sisi, ballantana in ba mai gidan kuɗin gidan shi na haya. Ba sai mutum ya zo wajen ka ba yake Alhaji wallahi ga yanan kasuwancin da nake, sana'an da nake yi, sana'an tawa ta tsaya, yau ga ni nan abubuwan nawa duka komai ya tsaya. A'a, mai buƙatan taimako da ka gan shi ka sani, kuma ka san ya kamata a taimaka mishi. Yana a cikin wani irin matsi da wani irin hali da wani irin hali wanda yake mai ba da tausayi. Manzon Allah yake sallallahu alaihi wasallam, in ka taimaka ma dan uwan nan nakan da yake a cikin damuwa, ka fidda shi a cikin wannan damuwa, ka taimaka mishi yadda Allah ya taimaka maka, kai ma gobe kiyama Allah zai fidda ka daga cikin damuwa ta gobe kiyama. Ranan kiyama ranan damuwa da kaico da nadama, rana ta wahala, rana ta kuka, kai kuma Allah zai walwale maka matsalolin da ke da kai a wannan inin kiyama. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa man yassara ala mu'sirin yassara Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙe ma wani da yake a cikin matsatsi, wanda yake a cikin matsi, wanda yake a cikin tsanani, in ka taimaka ma wannan mutum, kai ma Allah zai sauƙaƙe maka a nan duniya, kuma Allah ya sauƙaƙe maka gobe ƙiyama. Wataƙila akwai wani ɗan uwanka ko wani abokinka ko wani amininka wanda ka san shi da mai hali ne, mai kuɗi ne, amma yau kasuwancin shi, sana'an shi ta tsaya, komai ya karye, jarin shi ya karye, bai da abin da zai sana'a. Sai kai kana da hali, sai ka ce to tunda dai wane mutunan ƙwarai ne, na san shi masha Allah, mutunan kirki ne, kuma yanzu muna a cikin kwanakin watan azumin Ramadan, yau mun kai ini na 15, rana ta 15 ta watan azumin Ramadan. Sai kake to yau abin da zan yi shine bari in ɗauki koda miliyan 10, in ɗauki miliyan 5, in ɗauki miliyan 1 in ba wane domin shi ma ya je ya kama kasuwanci, ya je ya kama sana'a. Sai ka taimaka mishi, wannan bawan Allah kuɗin nan da ka bashi shi ma ya je ya kama sana'a. Allah ya sa albarka a cikin sana'an shi, Allah ya bunƙasa wannan aikin shi. Kai ne ka zama dalilin da ka fidda ɗan uwanka a cikin tsanani. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai ma Allah zai sauƙaƙe maka duk abin da ya maka tsanani duniya da abin da ya maka tsanani gobe kiyama, Allah zai maka sauƙin sa. Ya ku jama'ar musulmi, manzon Allah sai yake wa man naffasa an mu'minin kurbatan min kurabid dunya nafasa Allahu anhu kurbatan min kurabi yawmil qiyamah. Duk wanda ya taimaka ma ɗan uwan shi, ya walwale mishi wani matsi, ya walwale mishi wani damuwa wanda ya dame shi a nan duniya, kai ma Allah zai walwale maka matsaloli na gobe kiyama. Misali kamar a ce akwai wani ɗan uwanka yana kwance a likita bai da lafiya, yana kwance a likita asibiti bai da lafiya, kuma an ke sai an yi mai aiki, kuma sai an biya kuɗi da yawa, maƙudan kuɗi, shi kuma talaka ne bai da komai. Sai ka zo ka biya, kake a ko nawa ne za a kashewa na kuɗi na magani, kake ni kuma na ɗauki nauyin kuɗin ga yanan a biya a yi ma wannan bawan Allah magani dan a cece shi, a taimaka mishi, na taimaka mai da kuɗin. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake kai kuma gobe kiyama ranan da ke da tashin hankali, sai Allah ya ruha maka asiri, duk wata damuwan da za ta damun ka gobe kiyama Allah zai walwale maka wannan damuwa, Allah ya baka gidan aljanna. Ya ku jama'ar musulmi, wannan shi ake so mu rinka yi a cikin waɗannan kwanakin namu masu albarka, kwanakin watan Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake duk wanda ya taimaka ma wani dan uwan shi, Allah zai taimaka mishi. Yau mutane nawa ne cikin ƴan uwanmu suke gidajen haya, ba su da kuɗin biyan kuɗin haya, kuma ga wata nan ya kusa mutuwa, kuma ga wata nan ya zo ƙarshe, kuma ga wata nan ya mutu. Mutum ana bin shi bashin wata, ana bin shi kuɗin haya na wata 3 bai biya ba. Ya buga can, ya buga nan, ya shiga ko ina bai samu ba. Alhali kuma masu kuɗi suna nan a cikinmu.
Alhali kuma muna nan da kuɗi sun yi yawa, ban ma san abin da za mu yi da kuɗin ba. Kuma ga 'yan uwanmu nan, wasu ma abin bala'i, abin baƙin ciki, 'yan uwanmu ne na kusa na jini. Wani ƙananka ne ma wanda kuka fito ciki ɗaya da shi, amma kuma yana gidan haya, kuma ka san yana buƙatan a taimaka mishi kuma baka taimaka mishi ba. Sai dai ya zo ya ƙasƙantar da kanshi, ya zo wajenka ya mai da murya ƙasa, sa'annan ka taimaka mishi. Kafin kake bashi kuma sai ka mai bakar magana. Kai ko da yaushe sai ka zo wajena, kullum sai ka zo in baka kuɗin haya, haka ake yi, ni na ki ba zan baka ba. Sai ka cuta mai kuma sa'annan ka bashi. Allah yake ya ayyuhal ladina amanu la tubtilu sadaqatikum bil manni wal adha. Ya ku masu imani, kar ku lalata sadakokin da kuke da wani gori da kuma cutarwa. Ko ma in ka yi mishi sa'an nan ka zo kana gori kana ke to ai wannan ma ni ne mishi, ai wannan ma gidan hayan nan da yake ni nake biya mai kuɗin haya, ai wannan ma ai wannan da matar shi ta aihu ni ne sai mai rago na bashi, ai wannan ma kuɗin kayan miyan gidan shi ni nake badawa a kullum, ai wannan ma watan azumin nan da ya zo kowane watan azumi sai na kai mai suga, sai na kai mai sukari, sai na kai mai buhun shinkafa da buhun masara. A'a, in ka yi dan Allah ka yi shiru, Allah ya sani da ka yi dan shi, ba sai ka zo kana ma mutum gori ba. A ai wannan rigar nan da na baka ai na ga ta kama ka, sai ya shigo cikin jama'a ka zo kana gayin haka dan ka wulakanta shi, dan ka bashi kunya. Wannan bai yi ba. Allah yake masu imani kada su yi haka. Ko kuma ke hajiya, matar wani babban mutum, Allah ya baku hali, akwai wata mata talaka a bikiyanki ƙawarki, kika taimaka mata da wata atamfa, ko kuma kika taimaka mata da wani leshi, ko kika taimaka mata da wani hijabi haka, in ta sa ta zo wajen biki ana zamane uwaye mata sun haɗu, sai ki zo ki mata tonon asiri, ke wance a atamfan nan da na baki ashe ta kama ki, a wannan atamfan ashe tana miki, ni na aza bata miki, na ɗauka bata miki. Ko kuma kika zo cikin mutane kike a wance ashe wannan leshin da na baki, leshin nan ya kama ki, ya miki kyau. A'a, masu imani Allah yake kada su yi haka. Ko kuma ki zo kina cuta ma 'yar uwarki cewa a ai wance ai kullun daga gidana nake kai mata abinci, ai abincin gidana take ci, da abincin gidana take buɗe baki, da abincin gidana take sahur. Allah yake kada mu yi haka, kan mu lalata ladadakin mu jama'a. Ya ku al'ummar musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa man yassara ala mu'sirin fi dunya yassara Allahu alaihi fi dunya wal akhirah. Duk wanda ya sauƙaƙe ma mutumin da yake a cikin matsatsi, a cikin tsanani duniyan nan, kai kuma Allah zai sauƙaƙe maka duniya da lahira. Duk abin da ya maka tsanani Allah zai sauƙaƙe maka shi, Allah zai kama maka sauƙin. Nawa ne suke gidajen haya yau? Bari mu zo mu yi bayani akan masu gidajen haya. Masu gidajen haya, dan Allah muke roƙonku a cikin wannan watan azumi, dan Allah ku sassauta ma masu haya a gidajenku. Da yawa yau wa'yansu in kana haya a gidajensu a cikin watan azumi ma ba wani sassauci. A zo ana maka tonan asiri, a zo ana maka maganganu wanda ba su kamata ba a gaban ɗiyanka, a gaban matanka. Eh hajiya, hajiya ki ji tsoron Allah. Dan ana haya a gidanki hajiya ki zo kina ma mutuncin mutunci a gaban iyalin shi, a gaban ɗiyan shi, a gaban matan shi. Gaskiya wannan hajiya ba ki kyauta ba. Ko kuma kai Alhaji dan ana haya a gidanka, mutum ka zo kana mai cin mutunci a gaban shi, a gaban matan shi, a gaban iyalin shi, ka zo kana mai cin mutunci. Kai ka fita ka bani gidana, kai mutumin banza ne, kana haya gidana yau wata guda baka biya ni ba. Kai kana ta tonan asirin shi a gaban iyalin shi, kana zagin shi, kana cin zarafin shi, kana cin mutuncin shi. Wannan bai da kyau. Duniyan nan Allah yana jujjuya ta yanda Allah yake so. Ina tsoro wallahi kaka je wata rana kai kuma Allah ya jarrabe ka, ka shiga cikin wani matsi, ka zo kana haya gidan wani a rama abin da kai ma wani. Duniyan nan mutum ya kiyaye ta wallahi. Kaka ga yau Allah ya baka abun duniya kana ma mutane walakanci da kaskanci, baka san ba yadda rayuwa za ta kasancewa ba. Rayuwa ba ta da tabbat. Yakan iya yiwuwa yau kana a cikin murna da jin daɗi da arziki, amma kafin ƙarshen rayuwanka Allah ya jarrabe ka da talauci, ka zama talaka baka da ko gidan kanka, haya ma kake kai ma. Yanda ka yi ma masu haya a gidanka yanzu, kai ma in ka je haya gidan wa'yansu hakan za a rama maka. In ka yi tausayin su, kai ma Allah zai sa a tausaya maka. In ka tsananta musu, kai ma Allah zai sa a tsananta maka. Aljaza'u min jinsil amal kama tadinu tudan. Abinda kai ma wani shine kai ma za a maka fa, za a saka maka da shi. Dan shi mu rinka tausayawa, mu rinka tausayawa, musamman yanda duniyar nan za ta kasancewa. Ballantana a cikin wannan watan azumin Ramadan. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar wannan bawa yana taimaka ma dan uwansa. Duk wanda yake taimako wallahi Allah yana taimakonsa. Duk mai kuɗin da yake taimaka ma talakawa, ko da a cikin watan azumi ne ko kuma ba ma a cikin watan azumi ne ba, duk alhajin da yake taimako sai kun ga Allah zai taimaka mishi.
Allah zai ƙara ma arzikin shi albarka, Allah zai ƙara mishi tattalin arziki, Allah zai ƙara mishi dukiya, Allah zai ƙara mishi lafiyan jiki, Allah zai ƙara mishi ruhin asiri. Saboda mi? Saboda yana sanya dukiyan shi a cikin hanyar Allah. Duk wanda yake rowa kuma wallahi sai kun ga Allah ya jarrabe shi da jarrabobi daban-daban. Yau ka ji an ce mota shi wannan ta yi accident ta waɗe, ka ji an ce gobe Allah ya jarrabe shi da gobara a cikin shagon shi, ka ji an ce Allah ya jarrabe shi da wata hasara kuma a can kasuwan shi, Allah ya jarrabe shi da musiba kaza, Allah yana jarraban shi da rashin lahiya daban-daban. Don me? Don sabida wannan mutum yana da abubuwan da yake yi na kurakurai da ya kamata ya gyara. Don shi duk wanda yake taimakawa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Allah zai taimaka ma mutuna. Wallahu fi auni al-abd ma kana al-abdu fi auni akhihi. Allah yana taimaka ma bawa matuƙar bawan yana taimaka ma 'yan uwansa. Nawa ne yau a cikinmu muke taimaka ma junanmu? Da yawa daga cikinmu taimakon namu yayi karanci. In kana so mu taimaka, a'a, ka bari lokacin da siyasa ta kusa tashi, zaka ga taimako, taimako na gaskiya wanda ba wasa. In kana so ka ga an taimaka, bari sai an zo gaban mutane sa'an nan mutum kaga wani yana taimako. Amma in ka zo daga kai da shi sai Allah, ka zo cikin ruhun asiri, ka zo ka iske shi, wani dan Allah na zo ne ka taimaka mini, sai ka ji yake maka to ai wani ka san harakokin abubuwan ne kwanan nan sai a hankali, yo ai ka san kasuwa ce ta tsaya, al'amuran nan sun tsaya, abubuwa yanzu komai ya tsaya, ba mu nan ga ganewa, mu ma kasuwan yau kwana nawa haka kaza haka kaza. Alhali kuma yana da abun da zai baka kuma ba zai baka ba. Wani ya kama ka da surutu can ya hana maka. Yau ka gane harkokin kwanan nan ka san an ce canji ya sabka, abubuwa an samu matsala kaza, ai abu kaza ya zo kaza, ai kayana suna can sun zo bakin ruwa suna wuri kaza, kayana da na sayo daga Dubai suna nan sun kusa zuwa kenan, kuma kayana da na zo daga Turai sun yi wane ne. Ya zo ka taimaka mai da ɗan abin da bai kai bai kawo ba, ka kama shi da wani surutu da yawa, kamar wanda aka zo tambayan ka abin duniya duka. Ya ku jama'ar musulmi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake Allah yana taimaka ma bawa matuƙar bawa yana taimaka ma ɗan uwansa. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake wa man satara musliman fid dunya satarahu Allahu fid dunya wal akhirah. Duk wanda ya ruha ma wani ɗan uwansa asiri duniya, to Allah zai ruha maka asiri duniya da lahira. Ka zama mai rufin asiri. In ka ga wani ɗan uwanka yayi wani abun da ya kamata ka rufa mai asiri, daga kai ne sai shi sai Allah, ya kamata ka rufa mai asiri. Ba mutum ya zo ba yake maka wani dan Allah na zo ka rufa mini asiri, dan Allah ina neman wani abu a wajenka, ba dan Allah ka bani. Wallahi yau gidana kwana biyu ba a ɗora tukunyan abinci ba, yau gidana kwana uku ba a ɗora abinci ba, ba a yi girki ba. Dan Allah nake so ka ruha mini asiri yanda Allah ya ruha maka asiri, yanda Allah ya taimaka maka. In nake roƙonka ka taimaka mini, sai ya tashi baka bashi ba, kuma in ya tashi ka ce ma matarka to wance kin gane wai wani ga yanan wai ya zo ne wai wajen nawa in taimaka mai, ni nake taimaka mai. Ka je kuma cikin gari kana tonan asirin shi, kana tonan asirin shi, kai wani ai shi ma ya fara zuwa waje na roƙo, wane ne wane ne. Ruhin asiri ake so ka mishi. Ko kuma hajiya ki zo kina tonan asiri, wata ta zo wajen ki daga ke sai ita take miki wance dan Allah ina so in gaya miki wata magana, amma ta sirri ke tsakanina da ke, ruhin asiri nake so, kuma ina neman shawara mai kyau a wajen ki. Ta gaya miki sirrin nata gaba ɗaya, in ta gaya miki kuma daga baya sai ki je ki tonan asirinta. Ki zo wajen ƴan uwanki ƙawayenki mata kina wani abu ake yi a garin nan namu, a tambaye ki lahiya kike kai Allah na tuba, wai wance ta zo wajena wai take min wai wata magana za ta gaya mini, wai na ruhin asiri ne in ruha mata asiri, ai ga yanan kaza haka ta yi haka ta yi wane ne wane ne. Ki zo ki tona asirinta a gaban ƴan uwanki. Wannan kin tona asiri, to wanda yake tona asiri shi ma Allah zai tona mishi asiri tun duniya kafin ake tahiya gobe kiyama. In kana ruha ma wani dan uwanka asiri, kai ma Allah zai ruha maka asiri. Mu zamanto masu rufin asiri ya jama'ar musulmi, kada mu zamanto masu tonan asiri. Ko da matanmu kan mu tona ma matanmu asiri. Kaka zo kana tonan asirin matarka, ka zo a cikin gida a gaban idon kowa kana tonan asirin matarka, kana gayin wani sirrinta wanda bai kamata ba wani ya ji, ka zo kana tonan asirinta. Ko kuma ke mata ki zo kina tonan asirin mijinki, wani sirrin da mijinki bai kamata ba ki tona mishi, ki zo kina tonan asirin mijinki tsakanin ke da ƙawayenki, kina kaza kina kaza kina wayansu kalmomin da suke basu kamata ba ki gayi, wasu maganganun da basu kamata ba su fito a bakin ki, kina nan kina ta yi ma mijinki na tonan asiri. Ya kamata mu ji tsoron Allah. Ya ku jama'ar musulmi, a cikin wannan watan azumin Ramadan ya kamata mu zamanto masu aikata alkhairi. Yau ga Ramadana nan ya zo tsakiya, ga watan azumi nan ya zo tsakiya yau.
Abin da ya mana saura duka duka shine yau sati 2 ya mana saura watan azumi ya gama. Ya Allah, muke roƙonka, ya Allah, ka sa mun dace a cikin wannan watan azumin Ramadan. Amma dan Allah nake roƙonku ƴan uwana, dan Allah mu maido hankali, mu dawo da hankulanmu, mu daina barin wannan kwanakin masu albarka suna tafiya a cikin iska, suna tafiya kawai haka ba tare da mu amfani da wannan kwanakin ba. Mu dawo da hankalinmu wajen yawaita aikin alkhairi, mu dawo da hankalinmu wajen neman gafara da kuma neman yardan Allah a cikin waɗannan kwanaki, mazanmu da matanmu. Jama'ar musulmi, yau in sura nawa muka karanta ta Alkur'ani, istighfari nawa muka yi ma Allah? Watan azumin Ramadan, sabida darajan shi da girman wannan wata, mala'ika Jibril yake sabko ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, yudarisuhu alquran, yake karanta ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallam alqur'ani, alqur'ani mai girma, wanda alqur'anin ma asalin shi an sabkar da shi ne a cikin wannan watan azumin Ramadan, kamar yadda Allah ya ba mu labari. Allah yake: shahru Ramadan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayyinatin min alhuda wal furqan. Allah yake watan azumi wanda a cikinsa ne aka sabkar da alqur'ani, wannan littafin Allah mai girma. Wannan alqur'ani a cikin watan azumi aka sabkar da shi. Allah yake alqur'ani shiriya ne ga mutane. Duk wanda ya bi alqur'ani, ya yi riko da shi, kuma ya yi riko da sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi riko da tafarkin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shakka wannan mutum ya tsira sai zuwa gidan aljanna gobe kiyama. Kuma yana bayani daki daki akan kome. Ya ku jama'ar musulmi, a cikin wannan watan azumi mu yawaita alkhairi tsakaninmu da juna da taimakon juna, kuma mu yawaita ruha ma juna asiri, kuma mu yawaita taimaka ma juna gwargwadon hali. Akwai da yawa daga cikin mutane waɗanda suke neman buƙata, amma kuma muna nan muna ta wasa, ba ma taimaka musu. Sai dai mu zo mu muna cin daɗi, muna barin 'yan uwanmu ba sa cin daɗi, suna can cikin wani irin yanayi da wahala. Ya ku jama'a, ba haka ba Allah yake ai ba, a'a, Allah yake mu taimaka ma juna. Allah yake mutane su rinka sanya dukiyoyinsu a cikin hanya ta alkhairi wajen taimaka ma talakawa, wajen taimaka ma mabukata, lil fuqara. Allah yake a taimaka ma talakawa. Allah yake a taimaka ma mutanen da ya kamata a taimaka musu. Ya ku jama'a, dukiya in Allah ya baka, Allah ya baka makulli na samun aljanna. Allah ya baka makulli na neman aljanna. Ya kamata wannan makullin naka ka sa shi ka buɗe ƙofa ta aljanna don ka samu aljanna, irin yadda su Abubakar ne Siddiq radiyallahu anhu, sahabin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, suka yi ƙoƙari suka sanya dukiyoyinsu a cikin hanya ta aljanna. Har manzan Allah sallallahu alaihi wasallam yake ma Abubakar: Abubakar, ka samu wata irin matsayi, ka samu wani irin matsayi a wajen Allah. Kai ne mutumin da sai an kira sunanka a cikin dukkanin ƙofofin aljanna. Abubakar As-Siddiq radiyallahu anhu sai an kira sunan shi a cikin ƙofofin aljanna dukkan su gaba ɗaya. Saboda me? Ya sanya dukiyar shi a cikin hanyar Allah, shi ma kanshi yayi alkhairi, yayi alkhairi. Allah muke roƙo ya ba mu ikon koyi da magabata na ƙwarai na farko. Allah ya sanya ma rayuwar mu albarka. Yau da ini na 15, muna roƙon Allah, Allah ya karɓa mana wannan tashan mu ta Africa TV 3. Allah ya sanya albarka a ciki, ma'aikatan su Allah ya musu albarka, da mu da ku da kuka saurara muna gaba ɗaya Allah ya mana albarka duniya da lahira. Hadha ma indi wa billahi tawfiq. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Assalamu alaikum wa
جسور.